To jama'a, ga takaitattun labaran duniya daga nan FVM Hausa International. Sunana Sahura Usman. Prime Minister Birtaniya Keir Starmer ya bayyana cewa yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi akan Iran ba na Birtaniya ba ne, kuma ƙasar ba za ta shiga cikin yaƙin ba. Starmer ya ce Birtaniya za ta mai da hankali ne kan diplomasiya da kuma sulhu, musamman ma wajen tabbatar da buɗewa da kuma tsaron mashigar ruwa ta Hormuz mai matuƙar muhimmanci. A gefe guda kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya yi tsokaci kan ƙasashen Turai, ciki kuwa har da Birtaniyar, kan rashin shiga yaƙin, inda ya nuna rashin gamsuwa da aikin ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO da cewa wasu ƙasashe ba sa taimakawa wajen tabbatar da buɗe mashigar ruwa ta Hormuz. Birtaniya dai na ci gaba da ƙarfafa dangantaka da ƙasashen Turai domin magance tasirin yaƙin ba tare da shiga cikin yaƙin kai tsaye ba. Falasɗinawa a yammacin kogin Jordan sun shiga yajin aiki na sai baba ta gani bayan da Isra'ila ta amince da wata doka ta aiwatar da hukuncin kisa kan Falasɗinawa waɗanda ake zargi da hare-hare masu alaƙa da ta'addanci. Sai dai dokar bata shafi Yahudawa ba da ake zargi da aikata irin laifin, inda nasu hukuncin ya taƙaita kan ɗaurin rai da rai kawai. Dokar dai ta jawo suka daga ƙasashen duniya da kuma zanga-zanga, inda ake zargin ta nuna wariya, wanda kuma hakan ka iya ƙara rura wutar rikici. Gwamnatin Iran ta musanta ikirarin shugaban Amurka Donald Trump na cewa shugaban ƙasar Iran ɗin ya nemi a tsagaita wuta. Iran ta ce wannan magana ƙarya ce kuma ba ta da tushe balle makama. Tana mai jaddada cewa ba a yi wata tattaunawa da Amurka kan kowace yarjejeniya ba. Hakan dai na zuwa ne a yayin da rikici da kuma tashin hankali ke ci gaba da ƙaruwa a yankin Gabas Tsakiya, musamman ma game da batun buɗe mashigar ruwa ta Hormuz. To ana shan labaran duniyar ne daga nan FVM Hausa International. Yanzu kuma sai Najeriya kan batun tsaro, musamman ma a jihar Plateau. A cikin wani mataki na gaggawa, Jami'ar Jos ta bayar da umarnin cewa dukkan ɗalibai su fice daga ɗakunan kwanan su nan take. Wannan umarni ya biyo bayan karuwar tashin hankali a birnin Jos, babban birnin jihar Plateau. Hukumomi sun ja hankalin ɗalibai da iyayensu kan matsanancin haɗarin da ke tattare da zaman su a ɗakunan kwanan ɗaliban a halin yanzu, inda aka shawarci mutane da su yi taka tsantsan sosai da kuma taƙaita zirga-zirga a cikin birnin. Jami'ar ta ce za ta ci gaba da samar da bayanai akan matakan tsaro da ake bi da kuma sanar da sabuwar ranar ɗaliban za su koma ɗakunan kwanan nasu idan dai al'amura suka daidaita. Wata babbar kotu a Bompai da ke Kano ta gurfanar da wasu mutane huɗu a gaban alkali kan zargin kisan wata matar aure mai suna Fatima Abubakar da kuma 'ya'yanta guda shida a unguwar Ɗorayi Ciranci da ke cikin birnin Kano, wani abin da ya girgiza al'umma a kwanakin baya. An gurfanar da su ne a ranar Laraba, inda lauyan gwamnati ya karanta cajin tuhumar ga waɗanda ake zargin. Kotun ta ce za ta ci gaba da sauraron shari'ar kafin a yanke hukunci kan waɗanda ake zargi. Hukumomi dai da sauran jama'a sun yi ta kiraye-kiraye ga jami'an tsaro da tsananta bincike tare da hukunta masu laifi domin tabbatar da adalci ga mamatan. To ƙarshen takaitattun labaran duniyar kenan daga nan FVM Hausa International. A madadin Umar Abdullahi wanda ya haɗa mana sauti. A nan ni Saura Usman ke cewa da ku a kasance lafiya daga nan FVM Hausa International.